Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane, su yi muhimman bayanai akan maudu'ai da muke a tattaunawa. Wannan shiri shiri ne da ke ba kowa yancin faɗin albarkacin bakin shi, muddin ba suka ba ne ko zagi ko kuma taɓa shaksiyar wani. Amma yan don heɗe gaskiya komi ɗacinta mukan yi a cikin shi wannan shiri ba tare da la'akari da jin tsoron kowa ba. Haka zalika shiri ne da kan ba mutane dama su yi tambayoyi ko su yi gyara ko su yi what do you call it, ko su yi Su yi ƙalubale.
Har ƙalubale ma.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Nijar, Saudi Arabia, America, Ingila, Belgium, Kamaru, Kwatan Benin kenan Republic, Nijar, makwabtanmu. Ubangiji Allah ya sa ma rayuwar kowa da kowa na Nijar albarka da su da duk makwabtanmu. Haka zalika godiya ta musamman ga ilahirin jama'a waɗanda suka yi tsaye don ganin cewa shi wannan shirin ya samu karbuwa kuma koyaushe ana gudanar da shi. Kama Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri da Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Baban Gida ba kasan Asaba a bari na Sakkwato, da shi da Alhaji Nusa mai gagogon hannu da Usman Shagari.
garin Gusau. Sokoto.
Da Usman Shagari. Haka zalika idan muka leka muka sake komawa Kano, akwai Alhaji Shamsu Gwammaja, akwai Alhaji Kabiru Kano, akwai Zaharaddini Kano, akwai Abdulrahman Kano, tun da shi Abdulrahman da ya yanzu dai mu samu gaisawa ba.
Abdulrahman Kano. Akwai wani Abdul Bauchi. Eh, akwai wani Abdul Bauchi.
Akwai Abdul na garin Bauchi da dai sauransu, Malam Shamsu, dukan su mune musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Wannan gaskiya ne.
Kamar koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan ni ga wanda mun ka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, sannu da ƙoƙari, mune maka barka da zuwa cikin shi wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina murnar kasancewa da ku.
A gun haɗin gara ina gaida Alhaji, gaisuwa ta musamman ga Sanusi Coach. Idan muka je a Tudu muna mika gaisuwa ta musamman ga shahararren tsohon dan wasan nan, wato Buba Kiski na garin Tudu, shahararren dan wasan nan da ya wasa gida. To kuma Allah ya kara mu rayuwa albarka. Buba Kiski, muna gaishe ka kyauta.
Amin ya Allah.
Mun ji sakonka.
Amin. Kiski, muna godiya.
Eh, muna godiya Buba Kiski. Shamsu, bari mu duba an yi wasanni, duk da jiya ba mu samu mun ka gabatar da shiri ba kasancewar lokaci da kuma wasu ayyuka na can studio Shamsu da sun ka taso. Amma yau za mu ɗan yi sharhi, za mu ɗan yi bita sama-sama duk mutane su fahimci abubuwa da ke faruwa. Bari mu fara daga jihar Sokoto, inda aka duk wannan kwanakin ana ta maganganu ne ko ana duk abin hankalin kowa ya karkata akan wannan wasanni da aka sa na naira 500,000 tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Garkuwar Cindo, wanda aka yi kwana biyu. A rana ta farko dai damben ya tashi can jaras babu kisa. A dambe na biyu kuma wa Allah ya ba Garkuwar Cindo nasara, ya buge Ali Kanin Bello duk dai a cikin turmi na farko.
Gaskiya ne.
So a sanarwar da muka ji ta gabata jiya a cikin gidan damben cewa yau idan Allah ya kai mu ƙarfe 4 ko 5 akwai damben nan na ba da fansa da shi Ali Kanin Bello ya nema, kuma ƙungiyar Gurmada a ƙarƙashin jagoranci Alhaji Aminu Fansi sun ka hito da sanarwar cewa wannan korafi ko in ce buƙata ta Ali Kanin Bello an riga an amsa mishi ita, Cewa yau su zo su yi dambe na fansa.
ita sosai.
Ina ga an sa kuɗi naira 200,000 ne ko 200,000.
200,000 sosai.
Shamsu, kasancewar an yi na farko, 'yan kallon Sakkwato sun ga yadda ta kaya, da duk duniya ne kasan in ce ta kaya, kuma an ga yadda na biyu ya kaya. A wannan wasa na uku, mu yi magana akan wannan wasa na uku. A ya kake ganin shi wannan wasa idan aka kwatanta shi da na ɗaya da na biyu, zai yi zahi kamar sauran?
Eh, zai yi. Zai yi. Abin da ya sa shi ne a ko kuma in ce ma zai yi iya nashi zafi dai. Babu wasa da ta yi zafi a ciki, ba ta farkon ce ba, ta biyun ta fi kowace zafi. Saboda dai na farko an yi da aka kare kuma kowa yana ganin hope ga na biyu ɗin.
Gaskiya ne.
Dan Jamus yana da hope ga na biyu ɗin, dalilin duba da cewa idan zaka hada a wasan su ta farko, idan zaka zo ka yi ranking na ƙoƙarin rating, eh, so sai zaka ga cewa shi Ali Kanin Bello yana da rinjaye ga Garkuwar Cindo.
Kai rating ƙwarai.
Ba Gurmaɗe kuma shi still shi ma yana da hope akan Garkuwar Cindo. Saboda me? Saboda ya san cewa dambe da Ali mafi yawan lokuta akan iya zuwa ma dan mistake ƙarami Ali ya faɗi.
Wannan gaskiya.
Wanda ka duba ranar ya kawo duka. Shi ya kawo duka, Ya bugi ciyaman, amma kada abu kada ya rage ga ya kai ƙasa.
Ya bugi iska Kaɗan ya
To shi ma ɗan Gurmaɗa kuma yana da wannan hope ɗin, kuma don ya riga ya sani Garkuwar Cindo ɗan dambe ne mai dubarun dambe wanda a ce ya bige mutum ya maida shi kamar ruwa. Kaga yadda aka yi bayan an yi turmi uku a nan garin tsakanin shi da ɗan Ali. Daga ƙarshe can ana gabar tashi, kaga abin da ya faru.
Ya buge ɗan Ali wannan.
Yawa, to dama kamar da Hausa suka ce, yan nasara sai da ya gida.
Sai za shi gida ƙwarai.
Sosai. To dole dole suna da akan Garkuwar Cindo. Suna da shi fiye da duk wani ɗan wasa ma yanzu. Misali. To gaskiya shi yasa na biyun zai fi zafi. Na uku kuma, abu biyu ya zo da su. Na uku nan ya zo da farko, shi ɗan Jamus takaici yake ji, yana buƙatar wannan kisa. Ya ga cewa an rama.
Wannan gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai ɗan Jamus shi kuma wanda ya tsorata. Duba da yanayin damben na ranar, ba wani ɓoye-ɓoye, in ka zo ka duba yanayin damben, ɗan Jamus ya tsorata.
Gaskiya ne. Yana ganin yanayin irin kisan da shi
Kisan da aka yi ma Ali Kanin Bello, shi kaga da yawa suka zo suna ta cewa ma wannan kisan wallahi tallahi ba da Garkuwar Cindo na aka yi dambe ba, ba da Garkuwar Cindo ba shi rige Ali ba.
Su ganin suka yi da iskoki ne.
Da iskoki ne. To kaga ba zai kai wancan ɗin ba. Na biyun dai ya fi kowane zafi. Na yau kuma abu biyu ne zai zo da shi. Idan Garkuwa yau ya ƙara bige Ali, bari in faɗa gaskiya tsakani da Allah, idan ya ƙara bige Ali, sunan Garkuwa sai ya buga ta ko ina.
Sai ya duniya.
Sannan ko ka so ko ka ƙi, sai ka kalli Garkuwa, ka jinjina mai kuma ka yi salute.
Gaskiya ne.
Total obey and menene ake cewa? Dole kamar wannan ka'ida ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma Ali ya bige Garkuwa, wasu daga cikin 'yan Jamus su kuma za su ji daɗin wannan.
Yaƙi ya koma sabo.
Amma fa lalle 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 in ko ya bige shi yau, babban abu ɗaya za a yi a ce abin ya kai yadda ake buƙata, a ce kuma still sai kun sake zuwa su kai. Idan suka zo suka sake yi, to abu guda zai sa kuma damben kowa ya ji daɗin shi. A ce an da ku amma an yi duro, ba wanda ya bige wani.
Wannan gaskiya ne.
Kowa da je yana ihu yana jin daɗin nashi.
Gaskiya ne.
To gaskiya shi wannan shine bayani.
To Shamsu, bari mu duba shi kamar mu yi magana kan shi sarkin dambe Ali Kanin Bello da irin abubuwan da suke faruwa da shi da kuma irin maganar da ya yi jiya. Bayan wasu abubuwa dai sun taso wanda ba lokacin magana kansu bai yi ba. Ya karɓi lasifika, ko in ce ya karɓi microphone cikin gidan dambe, ya yi wasu bayanai da sun karatsa jini da kuma jikin kowane ɗan Jamus da wani ma ɗan Gurmaɗa mai adawa da shi. Magana kamar ta ɗan sa jikin mutane ya sanyi. Mecece? Cewa shi idan za a yi mai kisa 1000 fa bai barin gari. Shi idan Garkuwar Cindo ma ya kashe shi, shi ba abin kunya fa ba ne gare ba. Ya saba kashe shi, wanda ba yanzu ya fara kashe shi ba. Idan ana ƙirga kusan kisa ɗaya ɗaya, yanzu kisa kusan shidda Garkuwar Cindo yawa Ali Kanin Bello. Ko ba haka yake ba?
Haka ne, haka ne.
To ban sani ba ko sun yi haka nan. Ni dai wanda ni sani ni gani.
Za su iya kai.
Za su kai, sun ma kai.
Insha Allah sun kai.
Sun kai. To sun yi, wallahi Allahu alam ba sani.
Allahu Alam, gaskiya ban iya cewa gashi.
To Shamsu, idan muka diba yayi wannan bayani cewa shi kaddara ya ɗauki kaddara da dai sauransu. Wannan ya cooling din tension ma na wasu 'yan Jamus masu ɗaukar abin da zahi. A wani ɓangare wasu sai suke ganin cewa ah, ya za a yi Ali Kanin Bello, Allah ba a yi masa dole. Ka zo ka gwada, ka gwada, ka gwada abubuwan nan, akwai gyara, ya kamata ka je gida ka sake shirye wasan da shi an ka sani Shi kuma ya ce bai shi abin kunya gare shi ya bar gari don an buge shi.
Thank you.
Ya ka kalli da zantukan da sun kai da shi wanda ya yi? Ka ɗauke su guda guda.
Ba abin kunya Ba abin kunya kai ba. Idan an bige ka nan ka bar gari ka je gyara.
Haka, in dai gyara ka je, in dai ba tsoro sai ka ce ba.
Sosai. Akwai tsanani wanda idan ka fuskanta a wuri, akan buƙaci ka ɗaga ma wurin, ka je ka dawo.
Haka ne.
Misali ga yaƙin dambe.
Haka ne.
A yi haƙuri, misali ne zan badawa na rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gari zaune garin Makka. Kowa ya san cikin irin yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci. Da abu ya kici ya ki canyewa, babu wani magani mai Allah ya umarce shi da shi. Ya yi hijira daga Makka ya je zuwa Madina. Shi da ya bar Makka ma ya je Madina, shi bai sake dawowa Makka da zama dindin ba. Har yau Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwar shi, har yau da muke magana kamar shi na Madina.
Gaskiya ne.
To haka ga rayuwa. Akwai sati wanda zaka iya ganin ya so mu dan dambe. Sai ka jero cikin satin za ka ga bai da sa'a.
Sai ka dawo ma kana tunanin wallahi wani gaba ɗaya ya lalace. Bai lalace ba, lafiyar shi kalau. Iyaka yanayi ne na lokaci. Idan kai dan ga an bige ka yau, an bige ka gobe, an bige ka jibi, gata an zo ka ce sai ka sake, a ba haka ake ba.
Ba haka ake ba, Mallam Shamsu.
Ba haka ake ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda baka sani ba ko wayannan ranakun na cin sa'a ne. Da ka daga da kakka daga, ko me da gyara ake so.
Wannan gaskiya ne.
Amma maganar cewa ban ɗagawa, ina iya ta in yi in ƙara kimtsowa in dawo. Idan na ce ƙara kimtsowa, wanda ya san dan ya san wanda ba bayanan nake. To wannan yana da haka. Sannan kuma magana da kai cewa ya yi cooling ɗin temper ɗin yan Jamus, a bai ba.
Ko?
Bai ba, bai ba. Akwai da yawa takaicin ma abin su suke ji. Saboda idan da a ce zuwa ya yi nuna cewa kai kai ni fa ina nan, tun da Ali ya bige ni, tun da Garkuwa ya bige ni, ina nan, a zo a babban sa sai na rama, ni ba ruwana. Ya bige ni sai na rama cikin bacin rai haka. Na rantsa da Allah, kafin ka ce sai an zuba mai kuɗin da baka yi baka taɓa tunani ba. Idan ba ka ce babu gaba a dambe, shirme fa ne.
Shirme ne.
Ni wayannan maganganun na Ali, wallahi tallahi ba su burge ni ba ni.
O kai gaba ɗaya kai ba su.
Gaba ɗaya ba su burge ni ba. Sannan duk wanda ya san dambe ba su burge shi.
To.
Kai, ni ko ɗan damben nan da ɗan kaɗan ne na yi. Amma idan kai samu sa'a ta yau ma, lalle lalle gobe duk saurin ka masu na yaki gidan dambe akan gaggawar ka zo mu sake yi in gani. Ni ma sai na samu ko bubbuga kana yi dai yadda za a ce eh yau na dan samu rinjaye ko kuma ai damben da an kai yau Daidai da daidai aka je.
Dan huce. Ko kaɗan ne.
Amma in ka ce a'a, in za mu rinka dambe da wane, tun ya bige na raina bai ɓaci, na rantsi da Allah in ka min kisa 20 ka bige ni yau sai dai na ɓaci.
Gaskiya ne.
To ni dai wannan magana gaskiya ban yaba ta ba. Ban yaba ta ba. Sannan duk kadai ko dan Jamus kwara 100, wallahi ba su buƙatar wannan maganar. Ko ba waje ba. Ko ba waje ba. In ko ba cikin gidan dambe ba. In waje ne, dangantaka ba matsala. Amma ni abin da na fi so, dambe ya zama irin damben Autan Mamman na Garkuwar Cindo. To ni haka nake son dambe.
Babu wani shiri, babu wani.
Kai tsaye dambe aka zo shi za a yi, wanda Ali idan da a ce irin ma wannan bayanin ya yi jiya, ni da ina tabbatar mai sai ya karɓa wallahi, bisa ga wannan bayanin da yana cewa ran da raina bai ɓaci. A ni to Ali yana so ka sani duk wannan maganganun na ranka bai ɓaci sosai. Na yadda wallahi, kuma kana da hujja. Amma ne ka sani masoyanka cikin mutum miliyan, wallahi ba za a samu kwara 1000 ba, kai kwara 100 ma ba za a samu ba wayanda ke buƙatar wannan abin da ka faɗi da cewa kisan bai bata ma rai ba. Saboda su buƙatar suke kisa ya bata ma rai, saboda mi? Saboda karama.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine dambe gaskiya.
Shamsu, za mu bar Sakkwato, duk da ba mu yi hasashe ba, shi wannan hasashen mu aje shi.
Akwai bayanin da na so dan kwara ɗaya.
Isa bayanin ka sai mu je Katsina.
A rayuwa, duk inda aka ce ga matsala, gyara ake nema. Duk yadda abu zai ɗace, a yi ƙoƙari a zauna a samu hanya ta sulhu a gyara. Ya fi a ce wannan matsalar ta zo, waccan ta zo. Akwai abin da 'yan dambe Sokoto suka fahimta da shi, wanda yana so kowa ya sani. Akwai masu cire kuɗinsu su bada, kamar yadda ciyama na gurma ɗaya jiya ya ce a yi dambe da wani da wani. Idan wani yana cikin gida, wani yana cikin gida, sun shigo hili an taka dambe, an tada kowane an zo, mu je mu je, ce nasa kaza, ku zo ku yi dambe. Amma idan ka ce sai gobe, ba zan ɓoye ba, tsakani da Allah duk wanda ke duniya sai ya samu wannan kalmar ta cewa a zo gobe a yi. Kowa abin da kawai zai buɗe baki gaje yana cewa ai sai an je an nemo ne. To don haka don Allah irin waɗannan abubuwan, don Allah a zauna a san hanyoyi na gyara wasu matsaloli, a je akan tsarin da yan kallo za su yaba, saboda kaji shi shi mai gidan damben jiya ya ce saboda yan kallo ake. To abin ga abin da yan kallo ke so, a yi ƙoƙari a yi gyara, wanda shi muke buƙata, alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mu je jihar Katsina, Mallam Shamsu.
Na'am.
Damben mashin ya dan fara ɗaukar zahi. Kawo yanzu dai kusan in ce Alasan ya fito, Shamaki ya hito, kuma ina ga Bahagon Abban na Bacirawa ne. To wallahi abin ya ruɗa ni. Damben Bahagon Abban na Bacirawa da Dogon Koko Besse, damben gasa ne ko damben ajo? Sannan shi damben Shagon Kosilaye da Dogon Koko Besse na jiya shine damben gasar? Ni ina ga sai na nemi
To abu ne wanda ka riga ka saba. A yanzu dai ya kamata ka tun da wayar ka tana nan ka ɗago.
Bari in lalabo.
Kan ka kai ga tsara ga waya shine.
Eh, kafin bai kamata ma a ce wa
Akwai mutum wurin 40 da suka kira ni jiya zuwa yau. Suna mun magana wai kunce, wai sun ji Jamus na cewa A'a, Wai akwai 'yan damben da za a hana zuwa?
An hidda Dogon Koko.
Babu ɗan damben da za a hana zuwa.
Shamsu, ni wannan magana.
Wannan shirme ne.
Wannan magana tunda ba ni ka buga dambe ba, mutum na cewa na
Yawwa. Duk ɗan damben da kuka sani wallahi zai zo.
Eh, muna ƙoƙarin neman shi Aminu Nesta ga waya, in Allah ya sa mun same shi to zai keɗe mana mutane biri har wutsiya dangane da shi wannan zance.
Zai zo.
Idan kuma ba mu same shi ba. To muna tare da kai kai tsaye cikin wannan shirin na sharhin dambe, Aminu Nesta. Akwai wasanni guda biyu da aka gani shekaran jiya da jiya wanda masu kallo suke na Katsina, wanda mutane ke ta kira na don jin bayanin menene damben a Bahagon Abban na Bacira da Dogon Koko Besse. Sai kuma damben shi da shi da Shagon Kosilaye. A cikin su wanne ne damben gasa, ko kuma dukan su ba damben mashin ba ne?
A damben mashin shi ne wanda Bahago Abba ya cire Dogon Kusa.
Ok, shine wanda ya cire Dogon Koko Besse.
Yau shi kuma jiya damben jiya wanda suka yi, Allah ya koma dogon da tsagewar kashi, damben ne na kuɗi.
Inna lillahi, Allah ya bashi lafiya.
Allah.
Yanzu kawo yanzu mutum nawa sun ka cancanci zuwa zagaye na gaba? Dawa dawa ne za ka iya gaya mana waɗanda sun wuce?
In kaga Alasan ya wuce, Bahago Abba ya wuce. Garkuwar Dutse ya wuce. Shi da man Kosila ya kaga ai standby ne. Ya ɗauko hutu.
Standby ne.
To ka ji su.
To yanzu dambe na gaba dawa dawa ne sun ka rage ba su yi dambe ba, kuma yaushe za a yi wannan wasannin?
Junior Ramadan bai yi ba da Yan Mage, sai Bahagon Shagon Shago bai ba da Bahagon Alkasira.
Ok, su ne wasanni biyu da sun ka rage.
Sai Bahagon Biyu shi ma bai yi wasan shi ba.
Bahagon Biyu da ma zai yi wasa?
Na ji ina jin da kamar da Sangon ne.
Ok, Sangon Dogon Bahagon Alka.
Eh, shi ma bai yi wasan shi.
To Aminu, misali kawo tsaiko ga damben shi Junior Ramadan, kasancewa kuna da maƙwabtaka da Kano, daga inda yake babu nisa, me ya kawo tsaikon waɗannan wasanni ya kawo yanzu?
Ai suna da biki, suna Jos. Saboda Alasan ya je ina uwan shi za su karrama shi. Na wanda suka shekarun shi da zagayowar shekara. So su ne muke jira sai sun gama hidimarsu, inda ya roƙi alfarma sai ya zo ya wasan shi.
Kasancewa Katsina ta cika da 'yan wasa, kusan in ce Kudawa, Jamus, Gurmaɗa, alhamdulillahi ga duk waɗanda suke gani daga kafafen yada labarai, Lemos TV da sauransu. A wannan sati mai zuwa, kasancewa yau Alhamis, akwai wasu wasanni na musamman da kuke kun kasa ko kuke ƙoƙarin kusa don misali ganin cewa kun haranta ma 'yan kallon kurai?
Eh, ai muna da ajo na makaɗin mu a shafa da za a yi.
Wannan gaskiya ne, a shafan kiɗa ɗan gobe.
Yawwa, wanda insha Allah su yau da gobe ne za mu yi tatta wasannin da za mu.
To sai wani abu, magana ta biyu Aminu, shine ganin Autan Mamman ya zo jihar Katsina, har tubewa ya yi, sai an yi kiɗa kuma an kama shi ba ya yi dambe ba, kuma ko guda har yanzu ba a ga yayi wasa ko guda ba. Sai mutane suke ta tambaya, shin dama dambe ya kawo shi ko kuma a'a ziyara ce kawai ya kawo muku?
A dan bai kawo shi, amma ya zo da rauni gaskiya, amma dai raunin ya sauƙi.
Raunin ya yi sauƙi ko?
Sun targaɗe ne gare a hannu.
To Ali Aminu Nesta, muna maka fatan alkhairi, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Aminu Nesta kenan. To ga wanda suke tambaya, wannan shi dai Dogon Koko Besse, kamar yadda shi Aminu Nesta ya bayani.
An hidda Dogon Koko Besse.
Shi baya cikin wannan wasa. To bari mu duba. Wanda yake ɗaya waɗanda yana ɗaya da ke cikin wanda yake
Kowa zai wanda kamar ni ina cikin ma wanda nake dibin cewa
cewa shi zai kai final. A kama yi wannan magana cewa kana hango cewa to kaga shi
Na yadda cewa shi da Alhassan. Yanzu an ya goma a gefe, ya koma gefe kenan.
Kamar yadda ka gama maganar Ali Kanan Bello, kowa da irin jarabawa da Allah ya kawo. Kaga shi Dogon Koko bai sai jarabawa da Allah ya kawo mishi a wannan satin kenan. Gashi ya yana rashin nasara a damben Mashin kuma
Mashin. Kuma gashi ya yi dambe jiya ƙashin shi ya tsage. To rayuwa ce.
Rayuwa ce. To Ubangiji muna yi ma Dogon Koko Besse Ya bashi lafiya, musamman yanzu ka je Katsina, rashin ɗan wasa Dogon Koko Besse babban gibi ne ga
Addu'a Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Ya samu tsagewar kashi. Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba.
jihar Katsina, duk da irin su Yahayan Tarasa, su Bahagon Alkansila babba da ƙarami duk suna nan.
Amma dai shi shine wanda ko da wa zaka aza shi, shi kana da hopkan shi gaskiya.
Babu To shi Gaskiya ne. Mu duba Bahagon Abban na Bacira wannan da ya buge ya da hidda shi cikin wannan. Ya taso yana form, sai form ɗine nake ganin kamar yana dan fluctuating, yau yayi abin kirki, gobe. Shin yanayi ne na wasa ko kuma shi ma me ka fahimta ga dambe?
Akwai a ɗan wasa nan Katsina wayanda ke abokanan damben shi, wanda idan mutum ya san dambe ba zai ce haka ba, saboda a duba da irin yan wasa, bari kan kirguma misali ka fahimtu. Kan misali zan kirguma irin su Yar Mage, yana dambe da Yar Mage.
Yana dambe da Sangwam, yana dambe da Bahagon Alkansila babba da ƙarami, yana dambe da Bahagon Yaya, yana dambe da Bahagon biyu, duk guda biyu.
Da Bahagon Gaskiya ne.
To irin inda aka haɗu irin haka nan, gaskiya baka taka cewa mutum ya abin nan ba. Dama irin wannan za ka ga bageli yau in bi kai, Allahu akbar. A duk tuna da inda aka dan fito can baya wasu 'yan shekaru da suka wuce, wanda a cikin sati ɗaya za ka samu mutum biyu sun yi dambe. Tsakanin ni da kai kawai mun yi dambe shidda.
Gaskiya ne.
Bayan na yi dambe shidda da kai, zan a zo kuma a bincika, za a samu na yi dambe da wasu mutum uku ge da ɗaya.
To kamar Bahagon Ramadan ne da Bahagon Buma ko Bahagon Washa, zaka ga in ka ƙirga da ko yanzu kuma cikin wayoyin ka diba bidiyon Bahagon Ramadan da Bahagon Buma, an yi dambe kusan shidda wa.
Sosai. To
irin ka diba ka waya dambe ne da Bahagon Washa ya
Wallahi abu ya ragu ne haka yanzu, ya ragu.
Za mu sake dawowa Sokoto akan wata magana mai muhimmanci shi Da ni lura da shi dangane da wasu 'yan wasa guda biyu.
Na'am, wannan.
Ka kawo misalin irin mutum in ya samu ya haɗu da jarabawa ga abin da ya kamata ya yi. Akwai wani ɗan wasa wanda ya yi haka nan kuma abin ya zo mishi da riba, shine Shagon Nuran Jango. Ce Autan Nuran Jango.
Sosai.
Ya je Alaba, ya je wato a Benue a Killin Yale, ya je ya gyara wasa kuma ya dawo.
Ya dawo sosai.
Tunda ya baro Alaba, in dai ba faɗuwar shi ta Birnin Kebbi ba.
Ba da Dogon Messi ya bige shi bai faɗi ba.
wadda Dogon Messi ya buge shi, har yanzu ya je ya zo Sokoto ya buge Dogon Musan Gyalange, ya je a Ya kashe Sarari, ya kashe Bahagon 'yan sanda.
Daidai.
Akwai kisan bancin wannan, akwai ya buge Bahagon biyu ƙarami, eh, babba. Sannan gashi kuma ya dawo Sokoto. To inda tambaya take, Dogon Bahagon Zayyanu, Autan Nuran Jango, na ka sai a buga musu kiɗi, a buga musu kiɗi, babu mai kamawa. Me ke faruwa?
Ai abu me ke faruwa, abinda za ai inda muna ɗauka mukan ɗauko kyamara mu duba. A ba Shagon Nuran Jango ɗaya ba, Shagon Nuran Jango, Shagon Auren Tunga yana nan ka kamanta. Garkuwar Aliyaro. Akwai wani yaro da ake ce ma wannan na Autan Dan Baiwa, yayan Dogon Bahagon Zayyanu ne.
Autan Dan Baiwa.
Ga su Dogon Sarƙa, ga su Shagon Agan Tsari, duk suna cikin wannan filin. Za ka ne to, amma sai ya koma ɓangaren Jamus ga mutum nawa ne.
Sai ka Sadiq sai Shagon Bahagon Fala.
To ta ya za a yi? To su kaɗai ne su wayannan uku. Sannan cikin wayannan uku kuma babu wanda za ka ce yanzu shi Jamus ke bugun gaba da shi. Yanzu kamar misali Alasan, wallahi Aminu, tallahi billahi, na faɗa kuma in Allah ya so za ta tabbata. Daga ranar da Alasan aka ce yau yana cikin gidan damben Sokoto, wallahi babu ɗan damben da ke iya zuwa gaban 'yan Jamus, 'yan damben Jamus, daga Jamus, ya buɗa ya ce wai kowa babu, wallahi ƙarya ne. Kuma Allah ya sa muna raye, duk radda ya zo zan ce gobe Alasan na nan shigowa. Idan ya shigo gobe, idan ba su da abokanan dambe sosai, saboda wanda yin dambe ya tsaya banda ɗan zakalkala.
maka amsar da kake
Ɗan zakalkala shuwali, duk wayannan da ka jero yana dambe da su. Sadiq yana yi.
Mista ba su yi ba har yanzu.
Kamar shekaran jiya an ita gaskiya guda na gudu ma da wallahi kullum shi da suke da su yi wasa. Dan zakalkala shekaran jiya yayi, jiya yayi wasa still. Shi ba sa shi a lissafi. Saboda ya bige Bahagon Buma shekaran jiya, jiya kuma Garko Aliyaro ya bige shi.
Ya samu nasara kan
Yawa. Sadiq tun da suka zo bai yi dambe ba, me hujja? Babu ta.
Babu hujjar da Sadiq zai ce bai dambe don sun taɓa.
Babu. Sosai. Shagon Bahagon Fala shekaran jiya, shekaran jiya can Ya bige Shagon Lawali.
Kwanan shi 3 da yana wasa. Ya sake.
Aka sake zuwa ya bige Shagon Lawali, jiya kuma Bahagon Allah Rige zai bige shi. Waye bai dambe? Sadiq. Sadiq still har yanzu idan ka kuma ɗauko ka aza a can, waɗanda Sadiq zai dambe da su lalace, za ka iya samun mutum takwas a nan. To ko an haɗa rana an haɗa su da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, amma ni dai ban fahimci me ba. Amma babban abin da nake nuna ma shine a kawo musu sport guda irin Alasan. Kana jina da kyau? Duk wanda san dambe ya diba, idan aka ce ga matasan 'yan dambe suna ƙoƙari irin su Dogon Dan Tagaya da sauransu, suna ƙoƙari ko wancan ɓangaren ga guruma da manya irin haka sun taru. To akwai babba kwara guda da ya zo, idan suka gan shi su kan su matasan, wallahi za ka ga dambe da baka taɓa tunani ba.
Gaskiya ne, Shamsu.
To wannan shi kawai ne aka rasa, amma Allah ya sa muna raye. Alasan ya zo, ni na faɗi, in gobe na ce Alasan zai zo, insha Allahu ba wanda za ka ga ya zo gaban Jamus ya yi wannan. Sannan kuma in Alasan ya zo, wallahi daga mai ciwon hannu, hannu na ya tashi sai mai ne. Amma menene me magana da yanzu, waɗannan matasan 'yan damben na Gurmaɗa wayanda nan da kace Dogon Bagon Zayan da Shagon Jango, suna daga cikin 'yan wasa masu haɗari yanzu matasa gaskiya. Dogon Bagon Zayan tsakanin da Allah ba kowa ke yi mai ba yanzu a dambe.
Wannan gaskiya ne.
Duk da na ga Sarki ya ɗaga mai kisa fa.
Shi Dogon Bahagon Zayyanu?
Sosai.
Eh, ya buge shi.
Ya buge shi. An tada su, an ce a zo a yi, ban san me ya hana ba. Ni dai yanzu ne in ce ma ga abin da ya hana, wallahi ban sani ba.
Shi ma Shagon na da ya bagara.
Ya bagarawa. Wannan yana daga cikin 'yan wasan da ni nake da hudun cewa insha Allah a cikin matasa yanzu babu dan wasa wanda irin tsare-tsare shi da suka taso a yanzu babu kamar shi. Yaro guda ne wanda na san shi yana yi amma bai da lafiya, yanayin ciwon hannu harcen shi, shine Bahagon Ramadan. Wanda Bahagon Ramadan ɗin nan a can da ma yana da abokan dambe shi kan shi, amma mai matsalar rashin lafiya, yana da dambe da Bahagon Umaru.
Gaskiya ne.
Yana da da Shagon Jango, yana da da Dogon Sarƙa za a sa shi. Kai, aljanin Dan Gwairo yana yi da shi. Kai, duk mafi yawa dai dan wurin shi ma yana yi, amma yana yin ciwon hannu. Duk in ba ni da ciwon hannu ba, ina kyautata to insha Allah da yanzu da ya ɗauki ba daɗi da za a yi kwanakin nan, insha Allah kamar yana ciki. To magana ni dai an sa kwara guda ba su da jigo ne. Sannan kuma tsakanin da Allah, Dogon Bahagon Ziyarar, Shagon Jango manya ne waɗanda su kansu na ɓangaren Jamus akwai waɗanda ya kamata a kawo musu, wanda kuma yana da ne insha Allah za a kawo din.
Akwai hira tsakaninmu da Alhaji Labaran Dan Gwamba, wato shahararren mawaki na damben gargajiya, kuma insha Allahu idan mun samu dama za mu kawo muku tattaunawa da sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello kafin wato a cikin wannan sabuwar shekara.
Ma yau fa za a yi sauri ne fa.
Na Na biyu kuma shi wancan tasha wadda har yanzu dai Allah bai kaddari ta dawo ba.
don yau wasa ke akwai ne.
Akwai mutane da ke ta tambaya suna sacin domin ganin wasu shirye-shirye ba su gansu ba. Dalilin sani yasa muke maimaita muku wasu tsahin shiraruwa da muka sa. Kuma kawo tun daga lokacin sa waɗannan shiraruwa zuwa yanzu an samu ƙarin masu kallo fiye da 20,000 wayanda ba su ga waɗancan
Ba su ga wayancan mu kuma suna da buƙatar ganin su
Insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora sabon shirinmu na wasa farin girki, tarihin Shagon Bakura, Shagon Mafara. Bancin hirarraki da Baba Kalhu da sauran wasu mutane, kuma akwai wasu sabbin hirarraki akan tarihin shago da za mu kawo muku, waɗanda za a yi mix da waɗancan tsahi da waɗannan sabbi. Haka zalika a tashar Shamsu Shagon Hassan Niga yana kawo muku preview na wasannin da aka yi baya ga waɗanda ba su gani ba. Yakan kawo muku wasu garin da miya an ka zo cisa nawa tsakanin wani da wani, yana wannan ƙoƙari yanzu don
Kuma akwai irin best of Alasan, best of Ramadan, best of Shagon Jango. Amma fa ni ko dai memory ne ma turo ko kuma kan magana ta wasu mun tura ma ne.
So ga masu buƙatar best of Jamus na tsahin dambe kwara 1000 da kuma best of Gurmada tun su Garban Takalahiya.
tun lokacin Tun su Garba Takalahiya.
Best of Gurmada tun damben su Garban Takalahiya zuwa na yanzu. To duk mai buƙata shi magana. Akwai memory waɗanda muke sayawa shan su. Bari mai sauri mu kakkamta namu da namu don ƙoƙarin zuwa mu ga yadda
za a kasance wannan ɗauke ba daɗin da ganin sarki da sarki yau da yawa.
Sarki da sarki a damben neman fansa. A madadin kashan su Shagon Hassan Niga da ka ba mu lokacinka mun ka tattauna da kai. Kamar yadda nace, yana mika godiya ta musamman da gaisuwa ta musamman ga Alhaji Aminu Fansi, shugaban ƙungiyar Gurma da na
jihar Sokoto. Ni ma ina jinjina mai da kan ƙoƙarin da yake koyo shi don ganin cewa wannan wasa ta ci gaba.
an samu ci gaba Akwai Buba Kiski na Tudu, shi ma ba zan manta da shi ba. Yanzu ai mun zama kusan in ce da ni da Buba Kiski a shi mutumi na ne biyar da shida nake da shi da coach Sanusi na ɗan garin Dangara.
Ni ke na jinjina mu coach Sanusi da fata Allah ya giji da ya ba.
Buba Kiski, Allah mai da komai sauƙi. A madadin kashin su da su wayanda na kama sunan su, ni Alamin Safafa da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.